Ya ƙaro ɗaya, gidan ya hargitse, ya ba mu sai ɗaya.
Wannan yaƙin mu duka yake tunkarowa, ba mutum ɗaya ba. Duk da dai na ga kuna cire kanku a cikin kishi, amma na san ba za ku taɓa cire kanku daga gargaɗin da Alhaji yake yi a kan matar da zai auro ba tun kafin ta shigo cikin gidan nan.
Gaskiya ne, ina cikin tashin hankali babba.
To yanzu me dabarar ku?
Eh to ni shawarata, tunda muna zaman lafiya, ba ma wani faɗa tsakaninmu, mun haɗa kanmu, to so nake yi mu haɗe mata kai idan ta shigo gidan nan ta kasa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ashe shi mako da ya haɗe mu gaba ɗaya, ya haɗa mu da red card. Domin duk cikin ku nan ba wanda ya san Alhaji sama da ni. Bari ki je in gaya miki. A duk lokacin da Alhaji ya nemi yin amarya, to dole ne kowace mace ta ɗaga masa ƙafa ya ci amarcinsa, domin in ba haka ba za ta fuskanci ɓacin rai a tattare da ita.
To yaya, me kike ganin za a yi?
Alhaji da kike gani, idan kuka yi haƙuri kuka ba shi lokaci wata 2 rak, in kuka ba shi tuni ita ma zai je hota cikinmu. Amma duk wannan shawarwarin da kuke yi ba mafita ba ne.
Masha Allahu, da na gan ku cikin allashuwa da farin ciki, fuskar ku duka walwala take. A gurguje, ba ɓata lokaci zan yi ba. Koyayyinta ne. Saboda haka ku riƙe ta amana, ku ji tausayinta, ku damƙe ta hannu biyu. Ke kuma waɗannan yayyinki ne, ki girmama su. Ku kuma wannan ƙanwar ku ce, ku alkinta min ita, ku tausaya mata, ku lura da ita.
To insha Allah zan musu biyayya, da fatan ni ma za ku riƙe na hannu biyu.
To ai in kika kwantar da hankalinki, mu dai da kika gama a gidan nan zama muke lafiya ƙalau, ba zaman kishiyoyi muke ba, zama muke kamar yan uwa. Kuma shi mijinki shaida ne, bai taɓa raba faɗa a gidansa ba.
Hakika.
Zama muke kamar cikinmu ɗaya.
Ba ku ce komai ba ku.
Ai anta ta riga ta gama magana, ai ta a bakinmu ta ce kamai, ta yi magana ta gama kamai. Sai dai kawai in ce mata idan zama ya yi nisa za ta fahimci komai ai.
Gaskiya.
To, ni dai abin da zan ce, mai haƙuri da junanmu, domin shi zama ɗan haƙuri ne. Duk zaman lafiyan da kaga muke yi, mun riga mun saba da haƙuri ne, shi yasa muka saba mishi.
To gaskiya na ji daɗi sosai matuƙa. A koma kan waccan muhimmiyar magana. Kwana nawa nawa kuka ƙara min akan wanda nake da shi? Gwara a yi ta yanzu in ji ta gaba ɗaya, ni ba na son abu da za a ji ana nuku-nuku. Kwana nawa nawa kuka ƙara?
To ni dai daga ɓangare na na ƙara maka kwana 3.
Allah yi miki albarka.
Ai ni da kwana 4 zan ce, amma ya tunda yaya ta ce kwana 3 ba yanda za a yi. Ni ma na ba da kwana 3.
Ni kuma kin gada ta ɓangare na kwana 2 ne niyya. Amma tun da 'yan uwana sun ce 3, to ni ma na bi sahu.
Allah ya saka muku da alheri. Ke ba za ki musu godiya ba?
Na gode.
Wannan gara ɓasa da kika ɗiba?
Gidan na rake, gidan na rake, gidan na rake.
Za mu shiga daga ciki.
Allah ya ba da sa'a.
Ku tashi kuma ko?
Mu yi me? Mu yi rakiya ko mu yi me?
Kin ga Zabba'u, kwantar da hankalinki, ku tashi kowanne ya shiga ɗakinsa.
Kai banni, ina nan ko ku shiga.
A'a.
Yaya, ya haƙuri don Allah banni. Zazzaɓi nake ji.
To, tashi ke mu je ɗaki.
Sai da safe.
Ka shedi zan muku. Ke da rawar kanki saura, wallahi tallahi ki buga min ƙofa da asuba. Wallahi rai zai ɓaci, wallahi za a ga ɓacin raina wallahi.
Ka ce ba za ka yi sallan asuba ba kenan.
Ba zan ba.
Ku tashi ku shiga ɗaki tunda amarya da ango za su wuce, nema ɗaki zan je in kwanta.
Ya dai fi.
Anti, sai da safe.
To sai da safe.
Shige shige.
A'a, da kaji.
A shige shige amarya.
Sai da safe.
Ba komai. Ba.
Matansa su uku ya ƙaro ɗaya, gidan ya hargitse ya ba mu sai ɗaya. Gidan na rage.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.